Kowace amarya ranar bikinta rana ce ta farin ciki a gare ta, amma ni na kasance cikin kuka da kunci da kuma fargaba. Yau ce ranar aure na, ranar da na daɗe ina jira a rayuwata, amma sai dai ta zo min ba a yadda nake so ba. Tun daren jiya nake kuka har zuwa wayewar garin yau da na san yau din ne za a yi biki a miƙa ni gidan miji. Na haɗu da Ali Ali wata rana mun dawo daga kasuwa da kaya niki-niki muna neman abin hawa, sai gashi yayi mana lift. Tun da ya ɗauke mu yake ta jan mu da hira, tun ina biye masa har na ƙosa mu sauka saboda tambayoyin da yake mana sun yi yawa. Sai dai kafin mu sauka har ya bayyana abin da ke ransa tare da karɓar lambar wayata. Bayan mun shigo gida, ƙawata Zuli ta bani shawarar kawai in jarraba shi. Ni da bana son auren mai mata, bare kuma dattijo. Sai dai ta bani shawara sosai a kansa, ganin yadda dangi suka sako ni gaba akan maganar aure. Mahmud shine a ciki nake matuƙar ƙauna kuma nake da hope a kansa, amma shi kam kullum maganarsa ɗaya ce, bai shirya ba, in ƙara masa lokaci. Duk yadda na so yin aure amma abu ya gagara, gashi dangi sun kasa fahimta ta, gani suke yi kawai laifi na ne. Zuwan Ali Ali na farko gidanmu na ji ya ƙara fitar min a rai, musamman da ya faɗa mini cewa autarsa shekarunta 29 a duniya, tana gab da dawowa Najeriya domin ta kammala karatunta na masters a ƙasar Scotland. Yaransa uku, biyu maza, ɗaya mace, ita ce auta. Ko na shiga ɗaki, Ali Ali ya bar ni da zulumi da damuwa. Ita kanta autarsa ta bani shekaru 2 a duniya. Daman ban ji ina son shi ba tun a karon farko. Kawai Zuli ce ta ce na gwada sa saboda watakila a gaba na ji ina son sa. Na yanke shawarar faɗa masa gaskiya idan mun yi waya, dan gaskiya idan na tuna cewa rayuwar aure rayuwa ce ta dindindin, sai kawai na ji ba zan iya auren wanda bana so ba duk kuɗinsa, domin bana cikin matan da za su iya yin auren kuɗi. Ali Ali ya samu mahaifina, sai dai ko da suka zauna babana bai yi ƙasa a gwiwa ba ya karɓi sadaki, sannan ya kira 'yan uwansa guda biyu. Ana yin sallar la'asar aka ɗaura aure na a masallacin bayan an idar da sallah. Ban san wace waina ake toyawa ba, ina zaune a ɗaki ya kira ni a waya. A nan yake shaida min an ɗaura auren mu. Da farko na ɗauka wasa yake, da ya tabbatar min da cewa shi baya wasa da aure, I'm now under his control. A yanzu igiyoyinsa uku ne a kaina, ban ƙara sanin inda kaina yake ba, domin kuwa a take na sumi. Kuka sosai nake bayan na farfaɗo, antina tana bani haƙuri. Yan uwa kuwa tuni gida ya fara cika, ana ta murna da farin ciki, a yayin da ni kuma nake hango kaina ƙalubale. Antina ta zaunar da ni a ɗaki tana cewa ai murna ya kamata na yi, domin kuwa wannan rana ce da aka daɗe ana jira. Na ce mata wannan mutumin ba zaɓi na ba ne, bana jin sa a raina, ban taɓa son shi ba. Amma sai cewa ta yi, "Habiba, ke har kina da wani zaɓi ne? Shekarunki 27 a duniya. You have no choice. Ki gode wa Allah ma kin samu mai kuɗi, dan an ce babban mutum ne." Duk yadda na so anti ta gane, amma ta kasa fahimta ta. Wata rana na samu mahaifiyata na ce da ita, "Dan Allah umma, ki taimaka mini. Sau biyu na taɓa haɗuwa da shi. Na farko da ya min lift, sai na biyu da ya zo gidanmu. Amma ta ya za a ɗaura min aure da shi ba tare da an yi wani ƙwaƙƙwaran bincike ba, sannan kuma ko fahimtar juna ba mu yi ba?" Umma na ta rufe ni da faɗa tana cewa akwai wanda sai an musu aure ma suke ganin wanda suka aura. Ni na gode wa Allah ma tunda na san wa zan aura, kuma ni na kawo shi gida da kaina, ba dole suka yi min ba. Wannan auren marabar shi da auren dole ai kaɗan ne, tunda ba zaɓi na ba ne. Duk na bi na rami na zuge, ni kaɗai nake shakar takaici, kuma kowa ya ƙi fahimta ta. An kawo min lefe, kaya ne na gani na faɗa masu tsada. Dangi sai murna suke suna cewa na yi goshi, a yayin da ni kuma ina nan ina rama tsaye. Babu wanda nake blaming kamar Mahmud, domin ya yi wasa da zuciyata ya kuma ɓata min lokacina. Domin ba irin roƙon da ban yi wa Mahmud ba akan ya turo gidanmu ko bai ko ne ayi, in ya so zan jira shi ko iya shekaru nawa ne. Amma sai ya ce min in yi haƙuri, shi kawai bai shirya ba. Ranar aure na tun da safe aka kira mai ƙunshi ta yi mini, ina hawaye ina jin ɗaci a rai. Sannan bayan an gama lalle aka zo aka yi min kwalliya. An sha shagulgula sosai kafin aka miƙa ni gidan Ali Ali. Bai shigo ɗakina ba sai ƙarfe 12 na dare. Ya tsaya a gabana tare da miƙo mini magani. Na kalle sa na kuma tambaya, wannan maganin na menene? Kai tsaye ya ce min na hana ɗaukar ciki ne Habiba. Yara na uku sun ishe ni. Kin ga da furfurata ai ba za a gani na ƙara haihuwa ba. Na aure ki ne dan kawai mu ji daɗin rayuwa. Ni ba mazinaci ba ne. Amma na gama haihuwa a duniya. Zan yi aure ne kawai dan in ji daɗin rayuwa. A tsorace nake kallon sa cikin tsananin tashin hankali. Kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Karatu TV. A nan ne zan fara ɗaura muku shirye-shiryen kafin na kawo.